Allah ce.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance fi raibin cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, dangane da abin da muka saukar bisa ga bawan mu, wato annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Kuna shakkar abin da muka saukar masa na alqur'ani cewa ba wahayi ba ne daga gare mu, ba mu muka turo shi da shi ba, shi ya faɗe shi, shi ya kirkire shi. In har haka shine matsayin ku, fa atu bi suratin min mislihi, ku kawo sura ɗaya kwatankwacin alqur'ani mai girma. Ba wai sai kun kawo adadin surorin da aka saukar masa ba, sura ɗaya ko daidai da suratul kawthar ko suratul asr. Wa da'u shuhada'akum, ku kiyaye dukkan mataimakanku, kamar yadda Mujahid ya fassara ya ce shuhada'akum bi ma'ana a'wanakum wa ansarakum, ku kirayi duk waɗanda za su agaza muku su ba ku taimako wajen yin haka din, min dunillahi, waɗanda ba Allah ba, in kuntum sadiqin, in har da gaske kuke cikin da'awarku. Fa in lam taf'alu, in har kuka kasa yi a yanzu, walan taf'alu, to ba za ku iya yi ba a nan gaba. Dan haka fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku tsoraci wuta wadda makamashinta su ne mutane da kuma aljanu. Uiddat lil kafirin, an riga an yi tattalinta, wato mutane kai da duwatsu. Uiddat lil kafirin, an riga an yi tattalinta domin wato kafirai. Wannan aya ta biyu ko wannan ɓangare da muka karanta na wannan aya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina zuwa ƙarshe, yana nuna wato annabtakar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato idan ka hada da kashi na farko da muka karanta, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan ya ƙunshi la ilaha illallah. Kamar yadda wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina zuwa ƙarshe kuma ya ƙunshi Muhammadu Rasulullah. Ka kalmar shahada ta tashi a wajen kenan. An gane ko ma'anar kalmar shahada ta bayyana a daidai wannan wuri. A can gurin tabbatar da ilahantakar Ubangiji cewa shi kadai ake bautawa, a nan gurin tabbatar da gaskiyar manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewa shi jakada ne na Allah, Allah ya turo shi da abin da ya zo da shi. Sannan nan take wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyin da ke nuna mu'ujiza ta alqur'ani mai girma. Domin alqur'ani littafi ne mu'jiz, abin da ake nufi da mu'jiz gagara koyo, abin da wani bai isa ya kwaikwaye shi ba, ko ka so ka koyi alqur'ani ba ka iya. Don haka ne ma Allah ya kalubalanci mutane bisa ga matakai guda uku kan in sun isa su kwaikwayi alqur'ani. A kowane mataki cikin ukun nan suka kasa. Mataki na farko, kawo alqur'ani gaba ɗayansa. Falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Allah ce inda mutane da aljanu za su tattaru bisa ga cewa su kawo wani zance irin alkur'ani, to ba za su iya kawowa ba ko da sashin su ya taimaka wa sashi, ko da za su yi taron dangi su taimaka ma juna da shawarwari da maganganu da fasaha, su yi musayar azancin magana don su kera magana irin alkur'ani, ba za su iya ba. La ya'tuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kaga nan ƙalubale ne da alkur'ani gaba ɗayan sa a matsayin sa na littafi. Sai kuma aka sassauta zuwa ga sura guda 10. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wai suna cewa manzo Allah ne kirkiro alqur'ani. Allah ce to ku kawo sura guda 10, kamar daga alamtar kaifa ma zuwa min aljinnati wan nas, suwarin mislihi muftariyat, kuma ku je ku kago. In shi kadai ya iya kawo sura 114, ko idan kun yi taron dangi me zai hana ku kawo sura 10 kacal? Fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Nan ma suka kasa kawowa.
Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Sai kuma aka sassauta da su zuwa ga sura ɗaya. Am yaqulu naftara suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wiluhu. Kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin ila akhir al-ayat. Kaga nan sai aka ce sura ɗaya in sun kasa kawo 10. Dukkan wannan ya faru a Makka kafin a yi hijira zuwa Madina. Domin suratul Isra makkiya ce, suratul Tur falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin makkiya ce, suratul Hud am yaquluna iftara qul fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat makkiya ce, suratul Yunus am yaquluna iftara qul fatu bi suratin mithlihi wad'u man ita makkiya ce. Kaga wannan yana duk a Makka ne aka yi wannan. Hikimar yin haka a Makka shine lokacin da aka fi kalubalantar manzon Allah, Larabawa suka fi ƙoƙarin bice hasken da ya zo da shi, yuriduna li yutfi'u nur Allah bi afwahihim. A lokacin inda suna da dama na su ansa wannan kiran da sun fito fili, amma ba su ansa kira ba, sai suka shiru, sai dai barazana, law da sha'u la qulna misal hadha in hadha illa asatirul awwal, ai in mun ga dama za mu, to ku ga damar mana. To da aka zo Madina, a madadin sai an maimaito kawo Qur'ani gaba ɗaya, kawo sura 10, sai aka ɗauki mataki na ƙarshe kawo sura ɗaya, aka maimaita maganar a Madina. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Hikimar maimaita shi a Madina, mutanen da ke Makka, Qurayshawa da Banu Khuza'a da waye da waye da waye da suke Makka, a Madina kuma Ausu da Khazraj. Kila inda an yi shiru ba a ce musu komai ba, sai su ɗauka wannan ƙalubale ɗin da Alƙur'ani ya shafi mutanen Makka kaɗai. To sai aka maimaita a Madina, su ma in sun isa su kawo, ba su kawo ba. To da ba su kawo ba sai kuma Allah ya kalubalanci duniya gaba ɗaya, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, yani in lam taf'alu fil madi lan taf'alu fil mustaqbal. In kuka kasa kawowa a jiya da shekaran jiya, to da gobe da jibi da gata ma ba za ku iya kawo ba har kiyama ta tsaya. Har yanzu ga Alqur'ani, idan akwai wanda ya sai kawo. Duk duniya babu wani tsari a ban ƙasa a yau, tun daga kwaminisanci har zuwa ga tsarin demokaradiyya in ta fuskar mulki ne, ko tsarin capitalism in ta fuskar tattalin arziki ne, face sai wannan tsarin yana da nukiliya da take kare shi. Qur'ani ne kadai ba da nukiliya, ba nukiliya da take kare shi. Yau America da ƙarfin nukiliya take wajabta wa mutane demokaradiyya, ba wai mustahabbanci ba, wajibi. America take tilasta mutane, take tilasta mutane. Amma ga Alqur'ani yana ta tafiya, yana ta yaɗuwa, ba inda ma musulunci ke yaɗuwa gaba ɗaya irin America din, musamman kuma bayan rikicin 11 September zuwa yanzu, wanda ke nuna da ƙarfin Allah Qur'ani yake tafiya. Dan da ƙarfin dan adam ne, ina dan adam din, ina ƙarfin nukiliya din da musulmai ke da ita a hannun sa yau, amma ga shi Qur'ani ya ci gaba. Kuma sau nawa kullum in kawai sallan farilla kake banda nafila, sau 17 kake maimaita Fatiha. A yau idan kana da yaro ɗan shekara 5 da ya iya karatu, in ya tashi zai karanta Fatiha sai ya ji hankalinka ka saurare shi. Wani nobel ne ko wace jarida ko wani littafin tatsuniya za a karanta sau uku bai ginshe ka ba. Kai za ka sayo jarida da wani ya ce ba ni in gani a ofis, ka ce da Allah ka bari yanzu yanzu na saya ban karanta ba. Headline ɗin ka gani ka saya, da ka karanta sau ɗaya sau biyu shikenan, washe gari sai mu ganta a wajen mai kosai. Da suratul Fatiha da suratul Baqara kuma suna nan a koyaushe a matsayin su na sababbi. Kuma in ya zanto mu'jizar kowane annabi daban, littafinsa daban, to shi Alqur'ani mai girma shine littafin kuma shine mu'jizar. Annabi Musa littafinsa at-Taura, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay' wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabun inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Littafin kenan, amma mu'jizar fa alqa asahu fa idha hiya thu'ban mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Ya jefar da sanda ta zama macijiya. Kaga littafi daban, mu'jizar kuma littafin ya ƙunshi shiriya, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, amma mu'jiza kuma dan a gamsar da abokin husuma irin su Fir'auna da suka yi husuma da shi. Kamar da Annabi Isa littafin sa da mu'jizar daban, littafin sa shine Linjila, amma mu'jizar sa wato rayar da matacce da izinin Ubangiji, warkar da mai ciwon makanta da izinin Ubangiji, ya ɗauki taɓo ya yi kamar tsuntsu da shi ya busa ka ga ya tashi furr tsuntsu ya tashi duk da izinin Ubangiji. Kaga mu'jizar daban, littafin daban.
Haka Annabi Dawud mu'jizarsa daban, littafinsa daban. Annabi Sulaiman mu'jizarsa daban, littafinsa daban. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam littafinsa shine mu'jizar kuma shine littafin. Shi alqur'ani shine wanda ya ƙunshi rukunin imani, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina inna kulli shay'in khalaqnahu bi qadar. Rukunin musulunci sun cika. Sallah, aqimu salata, zakka wa atu zakata, azmi, kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Shi ya ƙunshi komai da kasuwancin da noma da komai, kuma nan take kuma shine mu'jizar aka ce ku kawo irin sa in za ku iya. Irin yadda a da aka kasa kawo sandar Annabi Musa, to a yau kuma ba za a iya kawo irin Alqur'ani ba. Irin yadda a da aka kasa kwaikwayon Annabi Isa, wato lokacin da ya warkar da mai ciwon makanta, ya rayar da matacce da izinin Ubangiji, to a yau ba za a iya kwaikwayon Alqur'ani. Shi ne littafin, shi ne mu'jiza. To bambancin shi Alqur'ani da sauran mu'jizozi, sauran mu'jizozi sun faru ne a wani lokaci na tarihi, wanda ya yi zamani da annabawan ya gani, wanda bai gani ba labari kawai ya ji. Yanzu nan ba mu ga sandar Annabi Musa ba, ba mu ga hannunsa yana kyalli ba, Qur'ani ya ba mu labari muka gaskata. Amma shi ko Alqur'anin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kawo sai ya tafi ya bar shi, gashi nan sunan shi mu'jizar, bayan ya tafi ma littafin yana. Shi ne wani ce ja annabiyuna bil ayati fansaramat waji'tuna bi kitabin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala al mada jududun yaziduhunna jamal al itqi wal qidam. Ma'ana yau da gobe karawa Alqur'ani kawa da kyau take yi, ba tsufar da Alqur'ani take ba, dan ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane yanayi. Ta kaga wannan ita ce shiriyar mu da ya kamata mu gamsar da duniya ta karɓa, muka kasa gamsar da duniya ta karɓa. Wannan saƙon ya kamata mu isar wa duniya da yaren da duniya take ji. In muna nan gurin, in za mu yi da Hausa, in za mu yi da Filatanci, za mu yi da Kanuri, za mu yi da Babur, in muna Faransa mu yi da Faransanci, in muna Ingila mu yi da Turanci, in muna ina ne, a samu marubuta, a samu zakakurai, a samu matasa da za su bayyanar da musulunci da yaren da ya dace mutumin yau ya karɓe shi. Amma sai kasance cewa waɗansu daga cikin waɗanda suka haddace wannan ɗin ba su san irin wannan kimar da matsayin da Alƙur'ani ke da shi ba, wa bitali ko ba su san irin kimar kansu ko matsayinsu ba. Ina fata an fahimta. Wato raunin da duk musulmai suke da shi a duniya, wato ya tattara ne wajen jahiltar mai Alƙur'ani ya zo da shi. Inda mun yi wa saƙon da Alƙur'ani ya zo da shi kyakkyawar fahimta, mun sa shi cikin aiki, ba za mu samu kanmu cikin kaskanci da muke ciki ba. Kuma yanzu gyaran da ake samu da farfadowa da ake samu, ai samuwar waɗansu ɗaiɗaikun mutane ne da suke aikata musuluncin a aikace, suke kyautata fahimtar su game da musuluncin, ba fahimta ta gargajiya ba, ba fahimta ta mun gada ba, a'a fahimta ta kayi karatu. Dan ko mun gadan ka in baka karanta ba shirme kake. Mun gada, mun gada, mun gada ya zama shirme kenan. Ka karanta ka yi bayani a jimana. Wannan shine abin da ake buƙata. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Lafazin uiddat, Ibnu Kasir ya ce dalili ne kan cewa a yanzu da muke magana ɗin nan wuta akwai ta, domin an ce uiddat fi'l madi ne mabni lil majhul lil kafirin, an riga an tanade ta, wato ainihin ba wai nan gaba ne za a tanade ta ba. Haka kuma aka faɗa gaba da aljanna, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. Kaga ita ma uiddat an riga an tanade ta. Dan kuma hadisi ya tabbata cikin Bukhari, da wuta da aljanna suka tattauna da juna. Wuta tace ni kan waɗanda za su shige ni ranar tashin kiyama su ne aljabbaruna wal mutakabbirun. Aljabbarun azzalumai, ƙasar guman yan fashi, ko azzaluman masu mulki masu danna kuɗin talakawa su cuce su, ko su gallaza wani, ko su tsaure wanda suka ga dama, ko su kashe wanda suka ga dama, irin dictators ɗin nan, ad-dictatoriyun, irin waɗannan aljabbarun kenan. Sai almutakabbirun, masu girman kai, mai girman kai ko dan yana da kuɗi, ko dan yana da sarauta, ko dan yana da mulki, ko dan yana da kyan jiki, mutum ya riƙa girman kai haka kawai, yana wa kowa kallon hadarin kaji, ya kalli kowa a rere, kowa banza ne, shi kaɗai ne mutum. Wuta ta ce to irin waɗannan su aka halicce ni domin su. Aljanna ko ta yi bayani, ta ce ni ko waɗanda za su shiga ciki na su ne abdu'afa wal masakin, masu rauni cikin mutane da kuma almasakin, talakawa marasa kokobo. Shine malamai suka ce a nan gurin kowanne min haisul ghalib ne, wato min haisul ghalib waɗanda ke cikin aljanna su ne abdu'afa almasakin, amma a iya samun waɗansu ɗaiɗaikun masu kuɗi da suka yi aiki da dukiyarsu wajen ciyar da musulunci gaba, Su ma su samu su shiga aljanna. Ah, Usman ba mai kuɗi ba ne ba, Sayyidina Abubakar ba mai kuɗi ba ne ba, Umar dan Khattab ai duk ƙasar goman yan kasuwa ne, Abdurrahman bin Auf ba babban mai kuɗi ne, amma su ne mutum goma farko da manzon Allah ya lissafa cikin aljanna din gaba ɗaya. To amma da wuya ne kaga mutum yayi kuɗi ya tsare haƙƙin Allah sai wanda Allah ya wa gaban ka. Da wuya ne mutum yayi kuɗi bai girman kai ba, da wuya ne mutum yayi kuɗi bai wulaƙanta mutane ba, da wuya ne mutum yayi kuɗi bai raina mutane ba. Wani har iyayensa sai ya raina, har yayansa, har kannansa. Daga lokacin da yayi kuɗi yayi juyin mulki a gidan. Ma'ana a ruwan sanyi fa ba wai cewa ya ƙwace matsayin mahaifinsa ba, amma ko da man aure ka je sai a ce sai ka bari sai wani ya zo daga Abuja ko ya zo daga Lagos ko ya zo daga ina ne. Ma'ana uban bai sai yanke shawara ba saboda ba da wuri. Me aka yi kenan? To amma ana samun ɗaiɗaiku wanda suke yaƙi da zuciyarsu su ga cewa wannan ɗabi'ar ba ta shige su ba. Wannan ko sai mutum ya yi yaƙi, sai ya yi mujahada da zuciyarsa. Fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Da wuta da aljanna da suka faɗi wannan magana, sai Allah madaukakin sarki ba su ansa ya ce ke wuta azaba ta ce da ke nike yin azaba ga wanda na so, ke aljanna rahama ta ce da ke nike jin kan wanda na so, walikilai kuma alayya mil'uha, kowace sai na cika ta da waɗanda suka cancanta su shiga cikin ta. Sai Allah ka tsayar da mu daga wuta ka shiga da mu aljanna. Allah ce bi.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ce wa bashirul ladzina amanu, kai bishara ga waɗanda suka yi imani wa amilus salihati suka yi aiki na gari. Yi musu bishara da cewa anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cewa lallai suna da waɗansu gonaki, domin lafazin jannat yana nufin gonaki ko lambuna, gona wadda ke da kayan marmari a ciki. To aljanna haka take, bayan gidaje na kwana a ciki cike take da kayan marmari da lambuna da itace masu ban sha'awa da yayan itace waɗanda suke masu daɗi. Yi musu bishara anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da waɗansu gonaki waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin itacen su. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan, lokacin da duk aka arzuta su da wani ɗan itace rizqan, wani irin arziki aka kawo musu shi cikin aljanna, qalu hadha allazi ruziqna min qabl, sai su ce irin wannan ne aka ba mu ɗazu. Ma'ana launi a ganin ido iri ɗaya ne, amma ɗanɗano a baki kuma ya sha bamban da ɗanɗano. Don haka da an kawo musu wani ɗan itace yanzu sun ci, idan an jima za a kawo wani sai su ce wannan irin na ɗazu ne, dan suna ganin launin kamar iri ɗaya ko suna ganin girman sa iri ɗaya, amma sai sun ci sai su ga sun sha bamban daban. An gane ko? Hadha allazi rizqna min qabl wa utubihi mutashabihan, za a zo musu da shi mutashabihan mai kama da juna ta hanyar ganin ido, lakinnahu mukhtalif fi ta'am, wajen ɗanɗano ko ya sha bamban da juna. To wannan su ne abin da ake yin bishara ga duk wanda ya yi imani ya aikata aiki na gari. Imani da rukunansa, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara, bisa ga koyarwar Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ya aikata aiki na gari. Aiki na gari shine dukkan aikin da ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ragi babu kare. Dan Allah baya karɓan aiki sai wanda Annabi ya koyar. Dan haka manzo Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. A wata riwaya man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Dan haka sharadin karɓan aikinka ya zanto ya dace da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ce ai musu bishara da al-anhar. Haka Allah ya ambaci anhar a nan gurin a dunkule, amma cikin suratul Muhammad ya bayyana fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Wato su ne koramun da ke ciki, koramu na ruwa wanda yake garai ba tare da ya gurɓata da komai ba, koramu na madara, koramu na zuma, koramu na giya wanda ba mai bugarwa ba, koramu na kaza, koramu na kaza, yadda aya ta yi bayani. Wato daban-daban, kowanne gulbi ne ko korama ce mai zaman kanta, wanda wannan ke nuna ni'ima daga cikin ni'imomin aljanna.
Shine wutubihi mutashabiha, dan itace kuma za a zo da shi mai kama da juna ta hanyar ganin ido, amma kuma idan an ci ya sha bamban da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, sannan kuma suna da mataye waɗanda suke tsarkaka. Abul Aliya ya ce abin da ake nufi da mataye tsarkaka, ma'ana tsarkaka daga yawu ko majina, tsarkaka daga jinin biki, tsarkaka daga irin abin da ke zakke wa ɗan adam a nan gidan duniya na dangin kazanta. Matan aljanna duk babu wannan tattare da su. Kowace za ka samu tsarkakkiya ce yadda take, babu datti tattare da ita, ba ta bukatan sai ta yi wanka wai domin ta yi maka ado. A yadda Allah ya halicce ta a haka take. Shine lahum fiha azwajun mutahhara. Wani malamai, waɗansu malaman kamar Abdullahi da Abbas ko Mujahid ya ƙara da bayanin cewa bayan haka tsarkaka min al-adha wal ithm, wato tattare da su babu wani kazanta, sannan ba za ka ji wani mummunan magana ba tattare da ita. Wato Allah ya ba su tsarkin jiki, ya ba su tsarki na ɗabi'a. Dan wata a duniya za ka ga tana da kyau ta fuskar ganin ido, amma kuma ta hanyar halifa ba ta da hali na gari. To shi ko ɗan adam kyansa yana cika ne guda biyu, ga kyan jiki ga kyan hali. In ya kasance kyan jiki kaɗai ba kyan hali baya wadatarwa, kyan hali kaɗai kuma ba kyan jiki, to shi ma dai bai kai da yadda ɗan adam ke buƙatar samu, sai an samu duka gaba ɗaya, ko ba haka ba? To amma cikin kyawun guda biyu wanne yafi kenan? Kyan hali ko? Kowa zai iya faɗin haka, amma sai ya tashi neman aure za a gani. Amma wajen faɗa da daɗin faɗa a baka, kuma haka ne kyan hali shi fi, domin kyau na halitta mace tana maka kwarjini ne kafin ta zo gidanka. In ta zo gidanka duk kyawun halittanta kuma ba zai maka kwarjini ba, sai kuma in kyawun halitta ne zai riƙe ta. Ina fata an fahimta. Wani tun daga menan shaharul asal shikenan ya riga ya daina ganin kyanta, ma'ana daga ya riga an wuce honeymoon ɗin nan shikenan an riga ya daina ganin kyanta. To amma kyawun hali shine abin da ya kamata mata su kula da shi. Da wannan ko matan aljanna suka kaɗe ta, dan siffofin da Allah ya ba su bayan kyawun halitta, hurun inin ka misalin lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun, lam yatmishunna insun qablahum wala jan, kuma sai aka siffanta su da cewa qasiratut tarfi ne su. Qasiratut tarfi hinna qasiratut tarfi lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Qasiratut tarfi wanda idan su na rantsa ba sa kallon kowa sai mijinsu. Kaga kyan hali din kenan. Sannan ba ta yin wata mummunan magana ga mijinta sai da daɗin magana. Kaga duk wannan kyan hali ne kenan. Walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikin ta, wato ana nufin su ɗan aljanna suna masu dawwama a cikin ta. Irin yadda aka kyautata matan ciki haka su ma mazan za a yi musu ado, domin yadda muke a duniyar nan ba haka za a kwashe ma a zuba cikin aljanna ba. In mun yi haka ita aljanna kuma ai bata more ba. Sai an sake halittar mutum, an sake tsarinsa. Shi yasa manzo Allah bai na cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce awwalu zumratin talijul jannata suratuhum ala suratil qamar lailatul badri. Ayarin farko da za su shiga aljanna siffar su za ga kamar wata daren 14, haske gwanin ban sha'awa. Ko da ko mutum a nan gidan duniya halittarsa baki ne, amma a can wurin za a tashe shi fari. Sannan kuma la yabsuquna wa la yatamakhatuna wa la yataghawwatuna, aniyatuhum fiha adh-dhahab, amshatuhum min adh-dhahab wal fidda, wa majamiruhum al-ulwa, wa rishuhum al-misk, wa likulli wahidin minhum zawjatani yura mukhu sawqihima ko suqihima min wara'i al-lahm min al-husn, ila akhir al-hadith. Wato ga kyawun halitta da Allah zai ba mutum, sannan ga ado da Allah zai ba mutum, sannan duk abin da kake yi a nan gidan duniya mutum na bukatuwa zuwa gaban ɗaki, aljanna babu wannan, duk Allah zai ɗauke maka wannan larurorin, dan larura ce wannan zuwa ban ɗaki larura ce, duk Allah zai cire wa dan adam wannan, babu yawo, babu majina, babu warin hamata, ba kaza ba kaza, ba warin baki, tsaf kowa an gyaggyara shi, haka za shi ga shi aljanna. Yadda suke haka za a yi musu mazajen su ma haka ake. Kuma in wata mace ce ita ma a nan gidan duniya a za a shigar da ita aljanna, ita ma sai an gyara fasalinta ba yadda take ba, dai idan haka ba za ta yi macin da yan cikin aljanna ba, ita ma sai a gyara ta. Inna an sha'ana hunna insha'an faj'alna hunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Dukkan wannan abin da yake nuna wa ƴan uwa shine gidan dawwama wanda idan an shiga babu tsufa babu mutuwa. Mutane kuma bisa kansu ɗaya, mazaje kowa kamar annabi Adam wajen tsawo, toluhu 60 zira'an, haka hadisi ya tabbatar. Babu gajere, babu wani abin nan da su, ba wanda za a ce dogon sa yayi yawa, ba wanda za a ce dan gajere ne, ballantana wada, babu wada aljanna. Mutane kansu ɗaya gwanin ban sha'awa da rausaya, gwanin ban sha'awa, kowa haka. To abin da wannan ke nunawa sai mu yi amfani da damar mu don mu samu don mu dace da wannan gida. Kun san dai aljanna ba addu'a bace ba, Aljanna ko ba dogon tasbaha bace ba, al-iman wal amalu salih, imani da aiki na gari. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Innal ladzina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Sai imani, sai aiki na gari. Kyakkyawan fata yana da kyau, amma lalle ya kasance an gina kyakkyawan fata ne bisa ga imani da aiki na gari. To sai Allah ce.